Ka kare ni tafi ka barna. Ban sirrin kun faya kun Allah a cikin ƙauye har birane. Sai na faɗa dan ba zan rufe ba, Ahmad shi ba irinmu ne ba, bai taɓa cutar da ɗan adam ba, bai taɓa kyarar marar kwabo ba, bai taɓa nuna cewa yana a saman kowa dan alfahari ba, bai taɓa kyarar bakin mutum ba dan duban shi balarabe ne. Tafi salati marar iyaka, ka yi wa ƙarshen zuwan ma'aika, wanda ka damka wa kulliyarka. Tafi ka sashe hana Tijani har ma Barhama Kaulahanka. Tafi ka sashe hana baban shehi dan shi yake tsimani. Sannan ka kanzile a azam Amadu ka girmi duka tunani. Kuma ina nan a hidimar ku ko mutuwa na yi ba zan bari ba. Don ku Rabbu ya halicce ni ban taho don bidar kwabo ba. Ku iya min tunda ban iya ba, ku tsaya mini inda ban tsaya ba. In na yi baiti a kan ku kar a wuce nau cikin mutane. Salamu alaika makurar kurewa, salamu alaika ƙofar shigowa, da hasken da baya dishewa, mai haƙurin da ba a kurewa. Amsawar ka ce nake ta jira ya mai yawan tausayawa. Amsa mun cikin sufar da kake amsawa manyan mutane. Tunda Allah yake halitta ne kamar ka ba ba za shi ba, kai kake ta da mutum shi magana ko bai zo a duniya ba, kai dai ka zo da sujjada ba, wanin ka bai zo da sujjada ba, kai kake yin abin da ya shafe dukkan nazarin mutane. Sannan ka kanzile a azam Amadu ka girmi duka tunani. In ana son a san ka hadi to sai an san Ubangijinka. In ko ba a sanin Allah to kai ma babu mai saninka. Wayo ne kamar zan yi hauka, na rasa maya ake faɗinka. Tunda Allah yake gadara da kai to ƙauna na ƙasanka. Mai fadar zuma na da zaki na san yawunka bai sani ba, da a ce ya dandani yawunka da fadar nan ba zai daɗa ba, kai ko buwalinka bai sani ba, balle gumi na jikinka baba, ba abin da ya kai ka kamshi balle zaki ba zan rufe ba. Shakurkundun ganin mu kenan, ba a ganin wani in yana nan. Annabi Musa ba a kulasa, Annabi Isa yana kasansa, ba a annabi in yana nan kowa malam ake kiransa. Ya fi ƙarfin mala'iku duballe mu yankunan mutane. Sannan ka kanzile a azam Amadu ka girmi duka tunani.
Ga diddige ba. Babu wanda Allah ya yi wa hakan, in kwakwai shi ban sani ba, kuma ni ban nemi in sani ba, domin bai kai a ma sani ba. Dan uwana, kar da ka yarda da mai nuna muka wani ma'aiki, kar ka nemi sani na wani saka kudurce wannan zuci da baki. Bai taɓa sabon Ubangiji ba, ba dan bai san taya ake ba. Ya dai fi mu yawan tsoron Allah ne a dukan mutane. Sannan ka kanzili a azam Amadu, ka girmi duka tunani. Dan uwa, zo ka gane wanda ake wa yabo ba da kuskure ba, shi kadai ne za ka yabe sa, ba a ce ka zarce ka'ida ba. In baka ce masa Ubangiji ba, ko kuma ɗagun Ubangiji ba, to komai ka faɗa kan kadarin sa, to shi saman hakan ne. Wanda Allah yake yabansa, ya bawa zai iya yabasa? Wanda Ƙur'ani ya yabe sa, wanda kitabi ne zai yabasa? Kai ku fahimta da ina ni dosa, Annabi ya zarce shirin wasa, shi kaɗai ne Rabbi yake son kullum kallon farin cikinsa. Duk mulkin da Allah ya bai wa Suleiman bai kai ka ɗaukaka ba, duk kyawun da Allah ya bai wa Yusuf bai kai ka kyan zufa ba, Musa bai kai ka al'umma ba, sannan ceto ba zai iya ba, sai dai in ka fara ceton dan shi tsoro ba zai bari ba. Sannan ka kanzili a azam Amadu, ka girmi duka tunani. Lafiya wanda Rabbi ke baiwa ko bai miƙa hannuwa ba, lafiya wanda Rabbi ke son sa ba irin so na duka alam ba. Shugaba nan zan sa aya domin begen ba zan iya ba. Ɗaukin ka nake daɗa nema da lamunin da ba zai gushe ba. Salli wa sallim ala masoyi, wanda ya amsa suna masoyi, wanda a yau shi ake ta yayi, a gobe ma shi ake da yayi. Alihi haka za a sahabu dan suka sa sai da ni ake yi. Ni ne burin bege na Shehu, baban Shehu, masoyi. Sannan ka kanzili a azam Amadu, ka girmi duka tunani. Sannan ka kanzili a azam Amadu, ka